La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Jazallahu rabbun nasi khaira Muhammada, wa ya laita shiri ma arumu li Ahmada. La ilaha illa. Fa afdalu khalqillahi qurran Muhammadun, wa akramuhum nafsan wa sihran wa mahjida. Illa Allah, la ilaha illa. Wa ahsanuhum halkan wa khulqan wa mantiqan, wa akramuhum qauman wa anda wa ajwada. Allah, la ilaha illa. Wa athharu khalqillahi jisman wa malbasan, wa atyabahum hayyan wa maitan wa afyada. Illa Allah, la ilaha illa. Wa arhamu fid dunya wa ukhra, wa innahu shafi'ul wara wal kullu lil hawfi aw ada. La ilaha illa. Fa kullu bari'un qala nafsi wa ummati, yaqulu wa yadnu hamidan wa muhammada. Illa Allah, la ilaha illa. Wa aina khalilullahi, aina kalimuhu, habibi habibullahi mutil wara jada. Illa Allah, la ilaha illa. Wa aina sabiyullahi warruhu ruhu, wa afdalu Tahal Hashimi tagamada. La ilaha illa. Wa ad'uka khairar rusuli sayyid khalqihi, alayka salatullahi afdalu man hada. La ilaha illa. Alayka salatullahi summa salamuhu, salatun wa taslimun yakudani lil huda. Illa Allah, la ilaha illa. Alayka salatullahi summa salamuhu, uhibbuka shakhsan qabla an tujzila nada. La ilaha illa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shabban zakiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kahalan mardiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin منذ كان في المهد sabiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Abin da yake da daɗi kamar kai yabi manzon Allah. Wallahi tallahi, kamar kai mu yi karatu mu haka nake ji, mu dinga rangadawa, mu ji daɗi, ruhi ta samu abinci. Shehu Ibrahim ya ce uhibbuka shahasan. Wallahi ni ya Rasulullahi kawai ni ina son ka ne personal. Billahi la ilaha illa Allah. Shehu Ibrahim, wallahi tallahi, wallahi ya ce ni wallahi ni ina son ka ne personally, ba wani dalili, haka kawai ina son ka. Kabla an tujzila nada, ni tun kai kafin ka yi min baiwa, tun fil azal, wallahi ni ina son ka ya Rasulullahi. Shasa soyayyar irin wannan, wato Ba za ka san waye Shehu Ibrahim ba sai kana karanta diwani. Kuma mutum ba zai zama cikakken masoyin manzan Allah ba wallahi tallahi sai yana ɗariƙa, ko yana so ko ba. Kawai kai haƙuri, mun sere maka. Wal shine gaskiyar magana. Kawai wadu munyal. Wallahi tallahi mun sere maka dan baka jin abin da muke jin nan. An bayan zancen ko? Ka gane ko? Fa afdalu khalqillahi uran, mafificin halitta kaf gaba ɗaya, sama da kasa, duniya da lahira. Ina ya rage? Akwai guri da ya rage? To shine mafificin halitta kaf duniya. Ka gane? Ka ji fa sunan Muhammadu. An yi ishtikakin sa ne daga alhamdu, abun godiya, abun yabo. Duk inda kai tasribi zai karɓi suna. Wa akramuhum shine mafi girman su nafsan a karar kansa. Ba a taba yin zati kamar irin manzan Allah ba, ba a taba yin irin halitta irin na manzan Allah ba. Kai ka taba gani mutumin yana kallo back and front? La haula wala quwwata illa billah. Bature sai ya kirkiri abin nan, ha? Ba CCTV ba, in ka sa ribas sai a ce akwai kyamara kana kallon bayanka. To shi ba kyamara, amma haka yake kallon bayan, yake kallon gaban. Billahi lazi, da ya gyara sahu, ya gyara, ya daidaita, ya koma zai yi kabbara. Ba yanzu ya juya baya ba? Ce to ai yanzu kan baya ganin mu, kawai sai ya ce bari ya sake. Ka san mutane. Sai manzo Allah ya ce wallahi ku gyara sahunku, ko kuma Allah ya caccanja zuciyarku. Ya ce wallahi ni ina kallon ku ta baya kamar yadda nake kallon ku ta gaba. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Kai annabi yayi malam. Haula wala quwwata illa billah. To mu dawo karatu, kar shauki ya debe mu. Ka san wannan gonar in muka shiga to duk duniya ma muna manta da shi. Kuma muna da topic mai ƙarfi, guziri. Na zo muku da guziri duk da dai muna cikin jimami da ta'aziyya. Ɗan uwanmu ya rasu satin da ya wuce, tare muka yi juma'a da shi ana, tare muka karanta alkur'ani. Malam Mustapha masoyina, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Wallahi lafiya kalau muka tafi Abuja, sai gawansa muka kawo. Shi yasa Allah yake cewa abu guda biyar duk duniya ba wanda ya san su. Abu biyar sai Allah. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul gais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi arjin tamut. Duk duniya ba wanda ya san abu guda biyar ɗin nan. Malam Yusuf, duk duniya ba wanda ya san ranar da za a yi tashin alkiyama. Duk duniya kaf kankaran kaf. Amma manzon Allah ya yi mana filla filla har ranar da za a yi tashin alkiyaman ya gaya mana. Wallahi rana kamar irin ta yau za a buge ta. Mai busa ƙaho har yanzu ya yi redi ko ya sauke a bakin ya huta yaki. Billahi lazi yana nan yana jira lokaci a bashi umarni ya hura. Wallahi tallahi kana so da baka so haka zaka bar duniya a ranar. An bindige ta, ita makwananta ya kare. To ba wanda ya san a wace juma'a za a yi, ba wanda ya sani. Wa yunazzilul gais, ba wanda ya san da adadin ruwan da Allah zai saukar da kuma zamanin da Allah ya tun yayi halitta. Allah ya san damunan bana ga irin ruwan da za a yi, ga gurin da za a yi fari, ga gurin da za a yi kaza, mitir kaza yi Allah zai saukar a guri kaza. Shi yasa duk mai hasashe zai buga hasashensa zai ce muku gobe za a yi ruwa, Allah ya ki yi saboda ya nuna muku abin hannunsa yake. Ko ba a taba yi ba? So dubu nawa suka ce za a yi ruwa ba a yi ba. Saboda me? Shine masanin abu. Wa yunazzilul gais wa ya'lamu ma fil arham, shine kadai ya san abin da yake cikin mahaifa. Tunda Allah ya yi duniya, Allah ya san mutum dubu nawa za a halatta. Tun kafin uwar da uban su haɗu, Allah ya san wayan nan a jinsinsu akwai mutum kaza da za a haifa. Bature duk bala'insa sai an sadu maniyin an hada sun shiga, ya yi kwanaki za a san macewa akwai ciki, sai ya yi watanni sannan a gane halittar. Amma Mala Yusuf, ran da maniyin namiji zai shi wuce cikin maniyi na mace, halittar da za a yi, Allah zai ce to wannan dugon mani nan zan yi halitta a cikinsa, za a haifi wane dan wane wanda zai yi shekaru kaza, zai yi arziki kaza, ga irin adadin takun da zai yi, ga adadin numfashin da zai yi, ga adadin abincin da zai yi, ga adadin matayen da zai aura, ga in mace ce ga adadin yaran da zai haifa, in ma ba mai haifuwa ba ne a ce ita ba mai haifuwa ba ce, a ɗauka a kai sama a tabbatar da komai, sannan a zo a sata cikin mahaifa. Amma wannan ɗin waliyai ma suna sanin abin da yake cikin mahaifa. Bature ba sai duk bala'insa ba sai ya sa injin ya gwada ba. To an bar shi a nan ma, shi ma ya biyo bayan waliyai. Sai na Abubakar da ya zo wa fati ya ce yana na Aisha, wannan kwanciya ta tafiya ce, amma ku yi haƙuri, ku huɗu za ku gaje ni, ku biyar kai. Sai Nana Aisha kanta ya buga, ya ce baba fa ina gani kamar kana cikin magage da ya rashin lafiya ne ya yi sanani ba. Ya ce kama ya ce sarai nake, a wasake nake. Ya ce ya aka yi? Ya ce to baba ka ce mu biyar, ni dai ka ce mana a biyar ɗin ma, ya ce mata uku maza biyu. Malam duk wani ya ce babu wali ƙarya yake, kamar ya ce ba Allah ne ba. Ya ce to abinda ya sa baba na ce maka ko magagen mutuwa ne, na ce gani dai yarka guda ɗaya na sani Aisha, akwai Asma'u kanwata, to ina mace na uku? Na san ‘yan uwana maza guda biyu. Ya ce matata wance tana da juna biyu, mace za ta haifa. Babu sikanin, ba injin, ba komai, da har abin da za a haifa. Sai na Abubakar ya faɗa. Ta saboda haka wayannan suna nan barjak a cikin sahabbai, a cikin waliyai barjak. Ka fahimci zancen ko? Sai na Umaru shi kuma yana kan mimbari ne, yana magana da kwamandojinsa a wata uwa duniyar daban. Malam sai na Usman kuma yana zaune a cikin gida, wani mutum ya shigo yana so ya ziyarce shi, yana da magana. Yana shigowa sai na Usman ya ce yaya mutane suna shigo mun da alaman zina? La ilaha illallah. Ka san daga ranar ba za ka shigo wajena ba, za ce malam ya zama maye. Shi da kansa sahabi sai da ya razana, ya ce afa wahayi ba da rasulai, akwai wahayi ne a bayan manzan Allah? Ya ce a'a ba wahayi. Ya ce a wannan firasa ce. Don manzan Allah ya ce wattaku firasatul mu'minina fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ku ji tsoron shimfidar mu'minai saboda suna kallo da hasken Ubangiji. Ya ce firasa ce. Ya ce na ga ka shigo min da alaman zina. Ya ce ƙwarai kuwa, kafin in shigo na ga wata kyakkyawa. Ya ce na kalla na more. A waje ne ba kafin ya shigo wajen sai na Usman din ya ga mace kyakkyawa. Dama ba shari'a kallo ɗaya ya ce ba. To bayan ya ɗaga ɗin ya sake mayarwa. Ya kalla. Shine yana shiga wajen sai na Usman ya ce ya kana shigo min da alaman zina? Shine zuciyarsa ya sinke. Ya ce shin akwai wahayi ne a bayan manzan Allah? Ya ce ba wahayi ba ne, firasa ce ta muminai. To irin wayannan suna nan burjak kafin izala ta bayyana, kuma duk al'umma sun yadda da shi. An bayan zancen ko? To Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Alhamdulillah. Allah ya kai aimin ta'aziyya, mutumina ne na kud da kud, masoyina ne na gaske. Wallahi tallahi Allah ya gafarta masa. To saboda haka ba wanda ya san abin da yake cikin mahaifa sai Allah. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Rai bai san abin da gobe zai same shi ba, bai san abin da gobe in ya fita zai samu ba.
Wannan gobe fa ana baku lissafi ne fa. Yanzu nan da minti ɗaya duk cikin mun nan ba wanda ya sa abin da zai faru da shi. Yanzu nan da in ka fita, abin da zaka samu Allah ne kadai ya sani. Nan yanzu idan mutum ya fita, abin da zai gamu da shi Allah ne kadai ya sani. Shi yanzu wannan din ya yi sallama da gidansa, ya ce zai je ya dawo daga Abuja. Ya je ya sauka lafiya, ya kira su ya ce ya sauka lafiya. Ran da zai rasu ɗin ya kira gidansa, duk matansa sun gaisa, sun gaisa da duk 'ya'yansa da suke gida. Har yadda ya ji murya yaro ya ce, "Kai wani, me yasa baka je karatu ba?" Yake gaya wa 'yarsa, "Akwai garin kunu." Na ce, "To za mu zo ƙarfe 4 a yi mun kunun kanwa ko a kunun samiya." Ashe shi ba zai zo ba. To saboda haka, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai bai san kasan da zai mutu ba. Yanzu ba duk muna ganin ba. To yanzu wata rana wani a China Allah ya rubuta zai mutu, kuma wallahi tallahi kana so da baka so sai ka je. Wani Allah ya rubuta a India zai mutu, ko kai ne beran masallaci, wallahi tallahi sai ka je. Sai Allah ya kawo wani dalilin da sai da kai za a je wannan gurin. Shi yasa wani zai fito bulaguro zai tafi, a yi accident a hanya ya mutu a wajen. Nan ne Allah ya rubuta. Wato shi al'amarin Allah din komai a kayyade yake, a rubuce yake. Ka fahimci zancen ko? Inda mutum zai mutu nan dole sai ya je. Ka fahimci zancen ko? Shi yasa dukkanmu nan ba wanda ya san inda zai rasu. Yanzu misali bana aikin hajji na bana, mutane nawa suka tafi? Amma di akwai waɗanda ba su dawo ba. Su dama ba sun je aikin hajji ba ne, kasa ce ta kai su. Ka fahimci zancen ko? To shi yasa Allah yake cewa wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai bai san kasan da zai mutu ba. Watakila ma Malam Mustapha bai taba zuwa Abuja ba in ba sa ba, amma a ranar nan dole ya je, saboda a ranar a gurin Allah ya rubuta zai mutu. Ba inda ba mu yi ba mu dawo da shi da ransa da jirgi ya gagara. To saboda haka akwai a zamanin Annabi Suleiman wani ya kawo masa ziyara, suna ta hira kwana da kwanaki. Kawai sai ran nan suna cikin hira fa sai ya ce, "Ya annabin Allah, wallahi ina so in je gida." Ya ce, "Yaushe ka zo? Ka bari mana mu dan huta mu yi kwana 2." Ya ce, "A'a, wallahi ina marmarin gida, yanzu ma ban kiba a ce ni ina gidana." Ya ce, "To tun da ranka yana so." Ya ce, "Ba sauƙi." Azra'ilu kuma ce tun da yake a duniya ba abin da ya bashi mamaki ya rikitar masa da ƙwaƙwalwa kamar wannan ɗin. Dalili, shi wannan mutum wasu mintuna ne kaɗan ya rage ya mutu, amma ba a nan gaban Annabi Suleiman zai mutu ba. Jibri Azra'ilu ya duba kwanaki, lokaci ya yi kusa, amma kuma ƙasar ba a nan take ba. Ya zira masa ido, kuma in bai je ba ba zai ɗauka ba, ba zai yiwu ba sai ka'ida ta cika. Shi yasa za gani abinci ya kare amma mutum yana nan yana kwance. Abin da zai shiga din an Allah ya ce iyakaci kenan, amma yana nan a raye yana kwance. Wani shansa ne ya kare, yana nan yana kwance. Wani tafiyansa ne ya kware, sai a dunkule shi a ɗaki a ajiye shi shekara 1, 2, 3 yana jinya yana kwance ko ba to tafiyan ya kare. Saboda haka duk abubuwan nan za su kare. Wani lokaci tafiya zai kare, kwana bai kare ba. Wani lokaci ci zai kare, kwana bai kare ba. Wani lokaci sha zai kare, kwana bai kare ba. Wani lokaci gani ko ji za su kare, amma dai kwanan bai kare ba. Wani lokaci kuma dukkan a lokaci ɗaya za su zo. Ci da sha da gani da ji duk a lokaci ɗaya suke karewa. Sai Annabi Suleiman ya ce, "To inda tun da kana son ka tafi." Sai aka kira ifritu minal jinni, kuma ga barhaya ilu ne ko me sunansa, ka gane ko? Wali ana atika bihi kabla an yartadda tarfuk, kiftawar ido.
Sai ce ga wannan amini nawa, ya ce yana so ya tafi gida, a kai shi gida. Kyaftawar ido gashi na dingam an aje shi. Wane jirgi? Yana shiga gida, salamu alaikum wa alaikum, a mai gida ya zo, a baba ya zo, la yaya ya zo. Shikenan Azra'ilu lokaci yana cika, shikenan ya ɗauka. Azra'ilu ya ce inna Allah, na san cewa Allah mai iko ne akan komai. To Allah ya gafarta masa. To taken karatunmu na yau shine mai take kamar haka, shine bidiya a wajen ɗan izala shine inda abun ba a samun kuɗi ne. In ɗan izala ya ce maka wannan abun bidiya ne, to abun ba samun kuɗi. Guzurin da na zo muku shikenan daga Abuja. Gobe ku fahimta ba. In ɗan izala ya ce maka bidi'a, to abun nan ba samun kuɗi ne. In abun akwai samun kuɗi, in haramcinsa ya kai na shan giya zai yi. Wala talla, in dai shi kuɗi za a samu, komai haramcin abun, ba maganar bidiya ake yi ba, komai haramcin abun zai yi. Ah, to tun da kai ka ce ba ka yin bidiya, ya kamata in ana bidiya a ganka a wajen dan saboda ana samun kuɗi. An fahimci zancen? To saboda haka abin da guzurin da na kawo muke nan. Ya matsayin sadakan uku a wajen ɗan izala? Samun hoton nan yanzu lokacinsa ya zo. Me matsayin sadakan bakwai? Me matsayin sadakan 40 a wajen ɗan izala? Me matsayin sadakan shekara? Ba bidiya ba ne? To mun je hajiya yawa ne ban sani ba, Allah ya gafarta mata, jatumar Tinubu. Wallahi tallahi mun je mun yi mata addu'a, an karanta alkur'ani. Amma mafi yawan 'yan izala sun je, na gansu sun ganni, kuma na gaya musu akwai karatu. Wallahi tallahi na gaya musu, na ce aka raba ku karɓa kawai da haƙuri, na ce akwai karatu. Eh wallahi tallahi na gaya musu, ka ce ka yi haƙuri, na ce wallahi ba haƙuri. Wani ma karatu ya jinginar ya tafi, karatu ya jinginar. Shi yasa wannan hoton da kuna gani na Lawan Triumph ne. Eh, hotel namu ɗaya, ka gane ko? Wannan hoton da na gani shi ya fi ban mamaki ma. Ran Asabar aka rubuta wannan sanarwa, sanarwa, sanarwa. Jama'a, malam an samu uzuri, karatun sati sati. Eh, karatun lu'ulu'u wal marjan. Kaga lu'ulu'u wal marjan ya je sadakan bakwai. Wallahi aka daga karatun lu'ulu'u wal marjan saboda aje ayi akwai ayi je ayi addu'an. Ni na uku ne, na bakwai ne, na 40 ne, na shekara ne, ban sani ba. Amma wataƙila ma ita wannan hajiyan alaja ta rasu safi ya fi shekaru, ba mamaki abin ma ba na shekara ba ne. Muka je muka karanta Kur'ani, muka yi mata addu'a. Sai na zauna na yi tunani, na ce to wannan fadai mai cewa sadakan uku bidi'a ne, mai cewa bakwai bidi'a ne, mai cewa 40 bidi'a ne, mai cewa sadakan kai ba ma nan ba fa, a'a, mamacin ya rasu ba a makabarta ma haramun ne a yi masa addu'a. Kai ya kai ba zaman makoki ma in an zo sai dai a ce sannunku, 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 shi ma ba addu'a. Amma mun je, to ni na rasa me ya kai su, duk tunani har na tambaye su ba amsa. To wato lu'ulu wal marjan ne ya kai su. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Ana magana innama amwalukum wa auladukum fitna zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal hayl al musawwamati wal an'ami wal harz. Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'a. Kai, na raina wa dan izala.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka gani nan, billahi lazi in duniya nan zaka ban, ba zan shiga Izala ba. Na sani Izala saboda sanar da suke yi wa manzan Allah. Duk duniya nan in zaka ban, billahi lazi la ilaha illa ba zan shiga Izala ba. Abinda ban yarda da shi ba, duk abinda zaka bani ba zan yi shi ba. Wallahi tallahi. Kai da kanka ne kace haramun ne, bidi'a ne, duk wanda yayi bidi'a wuta zai shiga. Yau bari mu ja musu ayan ta da korowe ya da ana magana. Haba haba malam, ya za ku dinga yaudarar mutane? To wai za su yaudari Allah ne? Eh malam, fa ma za ba'd al-haqqi illa dalal. Ka fahimci zancen ko? Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Duk ayan nan sun ja mana, sun kafirta mu. Ko ba ku ji shi ba? Eh, saboda haka sun gaya mana ma faratna fil kitabi min shay'in, duk mun yadda. Suka zo suka ce mana an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, muttafaqun alaihi. Buhari da Muslim sun ruwaice hadisi, an buga su tan. Billahi la ilaha illa huwa, dan Izala ya shiga uku, dan Izala ya mutu ya lalace. Dan Izala ya je yayi sadakan bakwai, ya je yayi sadakan uku, yayi 40, ya kai wannan kam sadakan ya fi na shekara ma. Wa ya san? Ni dai ban san lokacin da ta rasu ba. Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta. Kaga wannan harka ce ta almajirai na gida, ko ba haka ba? Wannan harka ne namu, ko ba haka ba? Tunda aka ce to sadakan addu'a za a yi wa mamaci, kaga dan Izala ba la isa ba ne amma halace ne on. Eh, harka ce ta kuɗi. To a nan billahi lazi in maulidi aka shirya, wallahi sai sun zo. Lokacin Buhari masu je ko har suka fito suka ce a kariya ne su ba maulidi. Yanzu kuma ku fito ku gaya min ba sadaka kuka tafi ba, a kariya ne. Ai gashi a rubuce, a rubuce yake. Shan ma suka ce addu'a ga kasa, to yanzu su fito mana su ce addu'a ma kasa suka tafi. A'a, mun je ne dan ayi wa matar jatumar Bola Ahmad Tinubu addu'a. Kuma ka san daɗin abin, duk Nigeria state 36 duk mutane sun je, kuma duk 36 nan 'yan izalan su sun je kaf. Izalan Jos, izalan Kaduna, billahi lazi duk na gansu Jos mun haɗu. Malam Lawan Triumph hatta karatun da zai lu'ulu'u wal marjan. Wala da lai satin da ya wuce ba a yi ba. Dan girman Allah, almajirai Malam Lawan Triumph, ku tambaye shi ina ya je satin da ya wuce. Ku tambayi Malam Lawan Triumph, almajiran Malam Lawan Triumph, ku tambaye shi ina ya je aka daga karatun lu'ulu'u wal marjan. Ya fito ya ba da amsa ina ya je. Kamar zancen wallahi karatu su kutum aka daga, abinda za a amfanar da al'umma aka daga, aka bari aka tafi Abuja aka karanta Qur'ani, aka yi addu'a. 'Yan izalar Jos sun fito sun yi addu'a, 'yan izalar Kaduna sun fito sun yi addu'a a gaban mataimakin shugaban kasa a National Mosque. Kaga wannan ai harkar mu ce. Tunda ya zama haka, mu ba ruwanmu da sadaka uku da bakwai. Saboda haka wannan abu ne wanda ya shafi almajirai da kuma 'yan ɗarika da waye. Kaga sai su zare kansu, mu je mu karɓi wannan kuɗi mu zo mu kwanta. Kuma kai zai ce ba, amma kai dan Izala me ya kawo ka wajen? To shi yasa nace muku, in kaji dan Izala ya ce maka bidi'a, to ba samun kuɗi ne. Billahi la ilaha illa huwa, in dan Izala zai samu kuɗi sai yayi fashi da makami. Ina mai tabbatar muku da wannan. In dai zai samu kuɗi, dan Izala ba abin da ba zai yi ba. Ka gane ko?
Ni kan wannan hadisi ba mu aka jawa ba. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Sun karanta mana dan su kai mu wuta. To yanzu kuma ya za mu yi da wannan hadisi? Lala, me za a yi da wannan hadisi? Akwai matsala. In kuma lokacin da kana so ka kai wasu wuta ne ka karanta, in ta biyo kanka ba za ka karanta shi ba, sai mu ce maka afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Ka yadda da ɓangaren littafi, ka ce baka yadda da ɓangare ba, ko kuma ka yadda da wannan hadisin a lokacin da za ka yi amfani da shi don ka wulaƙanta wasu, amma in ta zo kanka ka ce ka zo ka yi mata shafa mulera. Wallahi idon mu dar yake. Saboda haka to yanzu muna so mu san matsayin man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu, ko yanzu wannan hadisin ta daina aiki, ta yi isfiya, ko kuma me Malam Lawali dai ya ajiye lu'ulu'u wal marjan. Wani abu shi ya fi bani mamaki wallahi tallahi. To yanzu wannan mutum zai zo ya fito ya ce maka kai dan bidiya, in ba dai ya raina maka hankali ba. Mu dawo wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim manzo Allah ce man amila amalan laysa amruna fa huwa raddun. Kai, ina jin daɗi wannan hadisan yau ina karanta su akan yan izala. Yau ina karanta wannan hadisin akan yan izala, cikakkun yan bidi'a, wallahi tallahi. Amma yanzu inda wani a anguwansu ya rasu aka ce ko ya kai shekara ma, wallahi na tara jama'a ne don a yi wa uwa ta addu'a a karanta alkur'ani, zai fito ya kafurta mutane ya zage su, saboda shi wannan bai da kuɗi. La ilaha illallah. Kuma ni abin da yake bani haushi ma, kuɗin ma fa bai taka kara ya karya ba, wanda suka zubar da mutuncinsu suka fito suka wulaƙanta kansu. Wallahi tallahi abin da aka ba su la yusminu wa la yughni min ju'in, abin da bai taka kara ya karya ba. A gabana Malam Lawan Triumph aka sallame shi a gabana, wallahi tallahi a gabana aka sallami Malam Lawan Triumph. Billahi la ilaha illa huwa, a gabana. Ni na ɗauka zai ce ba zai karɓa ba, wannan kuɗi haramtacciya ce. Wallahi a gabana Malam Lawan ya karɓi kuɗi. Dan abin da ya faru ma an yi kataniya ma da shi. Kai bari fito da karatu fili malam, me yana ɓoye ya fito ya ce ba a yi haka ba. Ka gane ko? Dan mu da muka zo akwai muka ce mu fa ba da mota muka zo ba, dan ba yadda za a yi in hau mota daga nan in tafi Abuja da mota. Allah ya yi min arzikin da ba zan yi wannan ba. Wallahi tallahi tiket dina na biya, na hau jirgi na tafi. To saboda haka ce mu haji a jirgi muka zo. Sai suka ce to ina boarding pass? Muka ce ga boarding pass mu huɗu duka a jirgi muka tafi. Sai ka ce to ba damuwa, za su ba mu kuɗin tiket dinmu na zuwa da dawowa, sannan kuma a sallame mu. Shi kuma Malam Lawan a lokacin shi ya zo sai ya tsaya ya saurari zancen har an ba shi kudinsa shi da kowaye ne. Sai ya ce a'a ni ma fa a jirgi na zo. Ana magana, ana magana, ana magana. Aka ce masa to ina boarding pass? Ba boarding pass. Ina boarding pass? Wallahi ina aka ce ina boarding pass, ya ce yana ɗaki ne ko mene? Sai ya ce to ka je ka ɗauko. Ya ajiye kuɗin ma bai tafi da su ba. To amma daga baya ban san ya suka karya ba. Ka gane ko? Ka san inda jirgi ka hau dole kana da boarding pass. Da farko ya nuna musu ko ticket ne, ya ce malam ticket din da mu ma za mu iya mu yi yanzu. Mu kawai abin da kake muke so ina boarding pass mu tabbatar ka hau jirgi. Billahi lazi sai na ga malam ya haura sama. Malam ɗan izala da kuɗi. Ni fa irin wayan nan ina jin daɗi ina shiga cikin wayan nan taron dan ina samun karatu. Wala da in ga ustazu da dogon gemu Ya dangale wando ya zo bidi'a. Ni Kabiru Gombe haka za ce kai su wuta, kai su wuta, tura ka kai su ko bakin wuta, zuba su. Wallahi da aka wannan ne ba, akan irin wayannan abubuwan ne ba. Kabiru Gombe an zo an yi maulidi Shehu Ibrahim a nan garin, ya ce dukkan su ‘yan wuta ne. Su ma mutanen gaban suka ce a'a, akramakallahu, ka debo da yawa, suna da yawa, suna da yawa, za ka rage wa al'umma manzan Allah, za ka rage wa manzan Allah al'umma, suna da yawa. Ya ce ko sun kai cikin mutanen China, ya ce dukkan su ‘yan wuta ne. Wutan ba na ubansa ba ne, ba ta uwarsa ba ce, wallahi ta Allah ne, ta annabi ne. Kuma daɗin karin shi ma bai san makomansa ba, wallahi bai sani ba. Amma ya kai mutane ya ce ko sun kai, kuma ba Allah ne ya gaya masa wayan na ‘yan wuta ba fa, kawai son zuciya ba. Kuma su Kabiru Gombe ba su suka shirya Kur'ani ba, menene eh wani fasik ne ko Kur'ani festival, muka yi musu ca muka wargaza su. Na ce a ina aka taba yi? ‘Yan izalan ma ‘yan uwan suka ce wannan karya ne, ba yadda za a yi wannan, babu shi a addini. A abin wato duk sai da Allah ya tona musu asiri ba, ɗaya bayan ɗaya gashi muna gani. Laya rubutu Ɗaurawa ya ce halal ne, ko bai faɗa ba? Ɗaurawa ya faɗa, karatu yana nan. Minista wanda ya ɗanɗani mulki ya ji daɗi. Shi kam yanzu ya shiga ribibi fa. Honorable, honorable, honor excellency. A komai daidai ne. Muna kallon sa haka. Billahi lazi la ilaha Pantami, muna kallon ka tamu. Billahi lazi, wahalan banza kake sha, muna kallon ka. Ka gane ko? Yanzu ko daga yanzu kai baka kasancewa ba Pantami ba mutumin kirki ba ne. Dan me manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To aksin wannan abin, mumini imanin mutum ba zai cika ba sai ka so wa dan uwanka abin da ka so wa kanka. Wato opposite nashi shine duk abin da baka so a yi maka to kar ka yi wa wani. Ko ba haka ba ne? Da aka ce an yi a zauna an tattauna, APC ta ce to sun bar wa wane shine dan takararsu. Kun ji irin maganganu da yayi? Ya ce shi sai ya yaki zalunci, wannan zalunci ne ba tare da kaza, ko ba haka ba aka yi? Ba a yi sati ba ko kwana nawa ba, kawai ya yi sallan ada ya shiga PDP. Sannan kuma ba a nemi shawarar kan wanda suka siya fom ticket da sauransu ba, kawai aka ce an bashi. Abin da ya ce an yi masa a can zaluncin din ya zo ya yi wa wasu a nan. Dala yanzu wannan zai zama shugaba, wallahi tallahi sai ya sa an kakkashe mutane. Ba ƙaramin azalimi ba ne. Kai an yi maka a can kace sai ka yaki zalunci iya karfinka, yanzu kuma ka zo ka yi wa wani. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Kun fahimci wani karatu? Kuma yan candidate na PDP duk sun fito sun ce ba su yadda ba, sun kai kotu ma ko? To sun yi korafi sun ce ba su yadda ba, amma shekaran jiya an ba shi certificate. To Pantami, ga mu gare ka, la ilaha illa huwa. Ko wannan kadai ya isa kai ba mutumin kirki ba ne, wannan kadai ya isa kai mutumin banza ne, wannan kadai ya isa kai azzalimi ne. A can kace zalunci aka yi maka, kuma kai ka zo kai wa wasu. To mutanen Gombe aka kuskura aka zabi Pantami, ba ma abin da zai sa ya zama gwamna ma tukunnan. Sha sa ma ni na ki yi magana ma a kansa. An fahimci zancen? To saboda haka idan ɗan izala ya ce maka sunna, mu dawo bidiyon tukun. Su wanda da kansu suka kirkiro, da Allah ba su kirkiro gasan Alkur'ani ba? Ma anzalallahu biha min sultan. Me yasa suke gasar Alkur'ani? Akwai samun kuɗi.
Sha sa na ce muku, in Izala ya ce maka bidi'a, to abun ba samun kuɗi ne. Yanzu maulidi ba kuɗi mu muke cirewa ba, to dan Izala wannan ba zai yi ba, haihata haihata. Amma inda yayi abu zai samu kuɗi, to ba sunnan da ya kaita. Yanzu dai daga Lahadin da ta wuce, to yanzu sadakan 3 da sadakan 7 da 40 da shekara ya halatta. Wani ya fito ya ce haram ne, ya ga yadda zan yi da shi. Bilal yanzu ya halatta, yanzu sunna ne. Ɗan Izala sun buga mata sitam. Addu'a wajen mamaci da a zo a yi zaman duk wannan duk yanzu sun sallake, sun wuce screening. Wala da ya zama sunna. Ka gane ko? To me yasa suke gasar Alkur'ani? Ma yaf'alu ma anzalallahu biha min sultan. Kwanan nan shekaru kaɗan, ba wuce 2 3 ba, suka kirkiro makon sahabbai. Allah ka ji ba, wanda ya ce ba zai yi taron farin cikin haihuwar manzan Allah ba, ya je yana farin cikin sahabbai. Sahabbai ba su zama sahabi ba sai dan manzan Allah. Sai dina Abubakar bai zama Abubakar Siddiqu ba sai da ya rabi manzan Allah. Sai dina Umaru bai zama Umarul Faruku ba sai da ya rabi manzan Allah. Dukkan su zamani ɗaya suka yi da su Abu Jahal da su Abu Lahab da ire-irensu. Amma su da suka danganta kansu ga manzan Allah sai suka zama sahabbai. Wayannan da ba su danganta kansu ga manzan Allah ba suka zama kafirai. Ka ba zancen ko? To da Allah yanzu dan izalan nan gaba zai zo ya cewa wani dan bidiya, malam, ido na fa ya ga abinci fa. La ila in zan ce muku wane dan izala daga Argungun, na gan shi. Wane dan izala daga Sokoto, na gan shi. Wane dan izala daga Katsina, na gan shi. Wane dan izala daga Kebbi, na gan shi. Wane dan izala daga Kano, na gan shi. Gashi nan, wa ala ra'asihim Lawal Turayo, Lu'lu'u wal Marjan. Wallahi da lahi, Lu'lu'u wal Marjan, na gan shi. A Jigawa na ga dan izala. Izala ba karkace ba, kudu da arewa duk na gansu. Kaduna da Jos duk sun je. A Damaturu na ga dan izala. A Maiduguri na ga dan izala. Ina suka je? Sun je taron addu'a na mamaci. To kun bai zance ko? A Adamawa ya dawo gida. A Adamawa na gansu sun je, Taraba sun je, Gombe sun je, Bauchi sun je, Kaduna sun je, a Lagos sun taho, a Kwara sun zo, a Ogun sun zo, a Osun sun zo, a Ibadan sun zo. Nigeria kaf na gansu, mun gaisa, kuma na gaya musu akwai sako bayan taro. Ba addini a cikin izala. Inda izala yana kumfan baki yana cewa wane mushriki, wane kafiri, dan bidi'a, sake masa kuɗi. Ni daga yau zan koma neman kuɗi. Wallahi ko mulki kawai ku goya mu baya in fito gwamna ko shugaban kasa, wallahi shine kadai zan yi magani duk yan izalan Nigeria, ba tare da makami ba, ba tare da aya ba, ba tare da hadisi ba. Na wahalar da kai na shekaru kusan 30 ina jan aya da hadisai. Ashe ma is a simple issue. Wallahi is a simple issue. Naira ne kadai zai raba ka da dan izala. La ilaha illallah. Kai, dan izala a mai abun mamaki. Mutum ya dinga cika kumfa yan bidi'a kaza kaza, yan bidi'a minti 2 3 bidi'a, yan bidi'a, shikenan fa.
Mutane wanda suka shiga ɗariƙa suka je izala ba sa yin wannan, amma na ɗan gaskiya har tallatawa suke.
Eh.
Saboda zai daina yin maulidi.
Eh, ƙwarai, ka ji ko? To saboda haka ashe duk wahalan da aka sha, wallahi tallahi mu ma wahala muka sha. Yanzu ina ba da shawara ga tijjanawa masu kuɗi, da Allah su kawo kuɗi.
Mu siye wayan nan mu huta daga wallahi da layi. Ka gane ko? Ni zan naki yadi kaf, zan je gidan Abdulsamad. Dan Allah Tijjana, ku yi min hanya in je gidan Abdulsamad. Eh, su Ahmad Laushi ko? Duk zan je gidajen su, zan ce dan girman Allah ku kawo kuɗi, ƙasa za ta zauna lafiya daga nan yanzu. Ku bani shekara ɗaya control, a tara mun kuɗi. Daga kan shugaba zan fara. Bilahi lazi, daga kan shugaba na kudu da arewa, daga kansu zan fara. Wallahi sai kun gansu a taron maulidi. A bani malam balle masu irin su Kabiru Gombe, wanda masu suka ya sa masa me wani title aka bashi da shi, Sardauna. To kaga masu suka ma ya gane su, Sardaunan maula. To wallahi tallahi, ashe ni duk wahala muka sha 'yan ɗariƙa sun kafurta mu ne saboda kuɗi, saboda ba mu da kuɗi. Sun bidiyantar da mu saboda ba mu da kuɗi. An bayan zancen ko? Da Allah ina tunawa su Lawan Triumph, me matsayin wannan hadisin yanzu? Fa inna khayra hadisi kitabullah wa khayra hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah. Eh, dan girma Allah ya zube wannan, me matsayin wannan hadisi? Alai Yusuf, ina ji yanzu wannan hadisi ya kamata a goge su a cikin Buhari da Muslim, a yi updating nata. Kamar zan ko? Fa inna khayra hadisi kitabullah wa khayra hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. La ilaha illa Allah Muhammad sallallahu alaihi. Astaghfirullah al-azim. Suna yaudarar Ubangiji, ba sani ba, suna yaudarar kansu, suna yaudarar kansu. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza halu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. An bayan zancen ko? To abin da ba su sani ba, abin da ba su sani ba shine, kuma ba su sani ba ne ba, nadiran ne. Wannan hadisin nan, akwai hadisin da take shafe ta, hadisin kulla bid'atin dalala. Shine manzo Allah yana cewa man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wannan hadisi ita ce take mukabilin hadisin kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Man sanna sunnatan hasanatan, ka gane ko, wanda ya kirkiro wata abu mai kyau a cikin addini. Ashe akwai bidiyoyi hasana, shi yasa ba su zauna da malamai ba, ba wai ba duk abin da ya magana nan a dawo kan kuɗin ne. Amma Shehu Usman Dan Fudiyo, kafin a haifi baban Izala, ya rubuta littafi sukutum Iya Usunna, ya raba bidiya hamsatu aqsam, kashi biyar. Akwai bidiya wajiba, yin ta ya zama wajibi dole. Duk abin da in ba da shi ba ba za ka yi wajibi ba, to yin ta ya zama wajibi. Kamar me? Aikin hajji wajibi ne. Yanzu ba za ka je aikin hajji ba sai ka je ka yi passport, bidi'a ce. Sai ka shiga jirgi, bidi'a ce. Sai an je an gwada ka, bidi'a ce. To duk wannan tunda wajibi za a je a yi, yanzu bidi'a ta wajiba. Da duk girarka yau in baka je ka yi passport ba, ba za ka je Saudiya ba. To yanzu wannan bidi'a ta zama wajiba. Ka fahimci zancen ko? To haka Dan Fodiyo ya rarraba su. To saboda haka akwai kyakkyawa, akwai muharrama, akwai kuma Mandub. To haka aka rarraba su. Amma saboda son duniya da so suna so su kai su hallaka al'umman manzan Allah. Billahi lazi la ilaha illa huwa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, in muka yi amfani da hadisin kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, kullu nan in ta zama shamila, wallahi azimu ba musulmi ƙwaya ɗaya da zai shiga aljanna a lahira. Musulmi ƙwaya ɗaya da zai shiga aljanna duk duniya babu shi. Lalla wannan malamai za su yarda da wannan? Shi yasa sahabbai ma ba su taba fahimtar wannan hadisi a haka ba. Su ne wayannan masu kwakwalwar majina su suka kawo ta, kuma su ma dai yan kundun bala ne, yan kuna bakin wake ne, dan su kai wani wuta har suka kai kansu, suka kafa wa kansu hujja. Gasan Qur'ani kai, ita ƙungiyar kanta Izalatul Bidiya wa Iqamatis Sunna din, na manta ne akwai wata bidiyo a ciki ba mu cire shi ba. Kabiru Gombe yana cewa Izala ba addini ba ne, Izala ba musulunci ba ne, Izala ƙungiya ce. Da ce alhamdulillah rabbil alamin, karatu tana tafi akan wannan karatu. Ka gane Izala ba addini ba ne, ba musulunci ba ne. Izala ƙungiya ce ta sharholiya, Izala ƙungiya ce ta fasikanci, Izala ƙungiya ce ta kafurta mutane. Da bakin Kabiru Gombe na ji karatun nan. To saboda haka yaushe zaka yadda a zo a halakar da kai, a halakar da al'ummanka, a halakar da zuriyarka? Mu yi addu'a kawai, mu yi sallah isha'i, assalamu alaikum, a kawo salati 10 ga manzon Allah, ka ce haramu ne wayannan, wai dan sun faɗi wannan Allah zai kai su wuta. Dan Allah wannan bai dangana wa Allah zalunci ba. Mu yi sallah mu ce a kawo salati 10 ga manzon Allah, kawai iya wannan din Allah ya kwashe mu ya kai mu jahannamu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ba zai yi haka ba. Mu ce a kawo fatihatul kitab, ayatul kursiyu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu kwanciya. Wai daga nan shikenan in mun fita sakamakon mu shine jahannamu. La ilaha illallah. Ya addini zai zama haka? Muka ce to mu karanta alam na shira da izaja, Allah ya sare mana, Allah ya fataha mana. Wai wannan shine ba, daga wannan in mun tashi wai sai jahannamu. La ilaha illallah. Kai amma ba taba yin dakikin mutum kamar dan izala ba. Yanzu wannan shine sakamakon su kawai, ba zina kai ba, ba shan giya kai ba, ba caca kai ba, a ka a kawo salati 10 ga manzon Allah. Salati umurni ne na Allah, umurni ne na manzon Allah. Abinda ake karantawa Fatiha, in ba ita ba sallah. Kursiyu ba ayan da ta kai ta girma a cikin Alkur'ani. Su lakad dukkan ayoyi ne na Alkur'ani. Mu karanta ta kawai, wannan mu karanta shi kawai, wannan dan wannan kai wannan kawai mu je lahira. Allah ce to rana kaza bayan kun yi sallan azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asuba, kun ce a kawo salati 10 ga manzon Allah. Allah ya sa mala'iku su yi mana muzurai. Ko ba ku mu duk muna karkarwa. Saboda me? Saboda mun ci a kawo salati 10 ga manzon Allah. Wayo Allah na, wayo Allah na. Eh mun yi haka wallahi. Kun karanta Fatiha tulke ko ba? Mun karanta Fatiha tul kitab na kaza. Eh haka ne aka, haka ne aka. Kun karanta ayatul kursiyu? Eh mun karanta. To duk ku tafi wuta. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A musulunci Fatihatul kitab ba an sahabbai sun je wani kasa suka za mu sarkin garin, kunama ya harbe shi. Suka yi suka yi, kunama ya kiye zauna, sai raɗaɗi. Kuma da sahabbai ba su ma ba su ruwa ba ma, suka je suka zauna a bayan gari. Da abu ya masa wa sarki, sai suka zo wajen sarki, abin wayan wajen sabon mazala, da Allah ya za a yi ne? A cikin ku akwai wani mai magani ne? Ga sarkin mu fa kunama ya harbe shi. Sai wani sahabi ya ce ni ina da magani. Aka zo wajen sarki, kawai ya karanta Fatihatul Kitab ya tofa wa sarki, inda kasan ka zare zare a cikin tuwo haka aka yi, kamar ayi ruwa a ɗauke tak, rashin lafiya ya ɗauke. Sai sarki ya ba su tinkiya ne, tumakai ne haka. Sai sahabbai suka ce a'a, ka sayar da ayan Allah, muka ba masu muka wannan abu sai mun je mun ji hukuncinsa a wajen manzon Allah. Aka koro tumakai da awakai rutututu da sahabbai suka zo gaban manzon Allah. Ce ya haka? Ce ya Rasulullahi, wannan ya sai da ayan Ubangiji, wani sarki ne bai da lafiya ya tofa.
Sai manzo Allah ya ce, wa ya sanar da kai Fatiyatu tana magani? Ya ce, Rasulullahi, wallahi kawai ilhama ne. Ya ce, to a raba da ni. Ya ce a raba da ni. Malam, Iblis ne baya, Iblis ya ba da ayatul kursiyu. Iblis la'anatullahi alaihi wan nasi ajma'ina. Abu Huraira aka bashi ajiyar dabino na sadaka. Da daddare Iblis sai ya labo, sai ya zo ya kwashe ya je ci. In ya fito sai ya ga abu ya ragu, shi kuma bai taba ba. Sai ce, to na san magani, zan jira in ga bara wannan. Yana zaune ya yi likimo, sai can ga Iblis ya ɗeba zai tafi, ce la'anatullahi. Ce dama kai ka kira. Ce dan Allah dan annabi kai haƙuri, daga yau ba zan sake zuwa ba. Husaini waɗin munyan. Haka sahabbai akwai tausayi. Ya ce to ba zan ba ka sake zuwa. Ce ba to ma zan je kiya. Ka gane ko? Gari ya waye, Abu Huraira yana zuwa fada ta shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Manzo Allah yana ganin sa, ya ce ya kai da bakon kajiya? La ilaha illa. Amma dan izala sinanne ya ce wai bai san gaibu ba. Bayyana aka yi a wajen, da daddare aka yi a cikin gidansa. Manzala kafin ya yi sallama, manzala ce ya kai da bakon ka na jiya? Ya ce Sulai na yi masa afuwa. Ya ce ya yi min alkawari, ya ce ba zai sake zuwa ba. Ku ji wata gaibun. Sai manzala ce karya yake, gobe ma zai zo. Dala wannan gaibu ne ko ba gaibu ba? Tun da manzan Allah ya faɗa, Abu Huraira bai ce a manzan Allah bai san gaibu ba, ba zan jira ba. Ya zo ya jira saboda gaskata manzan Allah. Sai tanga Iblisu ya kwasa zai fita, ya ce kai kai munafiki ne kai ma alkace yara da mata ne suna jin yunwa suka kosa, shi yasa na zo na ɗiba. Amma daga yau, daga yau in ka gani don abin da kake so kai. Ya ce kayi alkawari? Ce eh. To je ka. Manzala yana zuwa ya ce masa me ka yi da bakonka? Ya ce ya yi alkawari ba zai sake zuwa ba. Ya ce yau ɗin ma yara. Ya ce kariya yake yi. Ya ce gobe ma zai zo. Ya ce to yanzu kam kariya ya ƙare. Aka yi shirin ko ta kwana, aka yi jiran dako, sai can yana zuwa carab. Ya ce ba abin da yau za ka gaya mun in sake ka. Ya ce Abu Huraira, ka sauko, akwai abin da zan baka, bani mu yi bani gishiri in baka manda. Ya ce yaya, me za a yi? Ka gane ko? Ya ce akwai sirrin da zan baka, lakani zan baka in za ka sake ne. Ce to bani lakani. Ya ce duk mutumin da ya karanta ayatul kursi yau da daddare, ya ce ya fi ƙarfin shaidan. Ga abu mai sauƙi kana ta wahalar da kanka, sake ni kawai malayin tafi. Ya ce je ka. Aka ba shi lakani. Ka gane ko? Washe gari yana zuwa fadar shugaban halitta kamilu zati sayyidul wujudi Muhammadu Rasulullahi. Ya ce ya me kuka yi da bakon gajiya? Ya ce ya Rasulullahi, ya bani sirri, ya bani lakani, shi yasa na sake shi. Wani lakani ya baka? Yace ya bani lakanin ayatul kursiyu. Yace duk wanda ya karanta ayatul kursiyu kafa da ɗaya da daddare, to insha Allah ya fi ƙarfin shaidanu duk duniya. Manzo Allah ya ce shi makaryaci ne, amma abin da ya faɗa gaskiya ne. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To mahallu shahid, da Allah, limamin garin ku da Iblis wa ya fi daraja a wajen Allah? Imamun garinmu, imamun ko ba haka ba? To liman ya zuyo ce a karanta ayatul kursiyu, al'umma suka karanta. Iblis ba Allah ne ya ce masa fa ba shi ne ya faɗa fa. Dan duk cikin bakarar ba har nasi ba inda muka gani cewa in ka karanta ayatul kursiyu kafin ƙarfin Iblis. Kawai zan ko shi ne da kansa ya faɗa, manzo Allah ya gaskata. Kamar zan ko? To wannan musulmi mumini limami ya juya shi a kawo salati 10 ga manzo Allah, a karanta ayatul kursiyu, jama'a suka karanta na masallaci, amma in an je lahira sakamakon wayannan mutanen wutan jahannama. Iblisa ya bayar, ka karanta baka yi laifi ba. Limami ya bayar, ka karanta, kai dan wuta. Allahumma salli sayyidina Muhammadin shabban zakiya. Allahumma salli sayyidina Muhammadin kahlan mardiya. Allahumma salli sayyidina Muhammadin منذ كان في المهد سبيا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.